Gudun zuwa kotu ya sa Adam A. Zango ya baiwa matarsa Safiya Chalawa takardar saki. Yadda Junaidiya ta shirin Gidan Badamasi ta zama silar rugujewar aure na shida da Zango ya yi. Daga Ali Kano. A ƙarshen ƙarshe dai shahararren jarumi ko mawaƙi a Kannywood Adam A. Zango ya saki matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 baya ta yi yaji sakamakon rikici da ya addabi auren nasu. Wata ƙwararriyar majiya ta kusa da Zango ɗin ta shaidawa mujallar fim cewa jarumin ya yi sakin ne a shekarar jiya Litinin, inda ya aika mata da takarda a gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama ya taɓa sakinta tun tana amarya, amma bata kai ga komawa gida ba ya mayar da auren nasu. Saboda haka a yanzu saki biyu ya tabbata, wanda ake gani daga wannan dai magana ta ƙare. Wannan shine sakin mace ta shida da Zango ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaida wakilinmu cewa da farko Zango ya bijire ya ce ba zai saki Safiya ba, duk da yake ta sha alwashin ba za ta taɓa komawa gidansa ba, amma sai iyayenta suka yanke shawarar kai maganar kotu domin a kashe auren. Da ya ji haka ne ya ba ta takardan don gudun yin fallasa, in ji majiyar. Idan kuna iya tunawa, a watan Fabrairu ne mujallar fim ta baku labarin yadda rikici ya turnuƙe tsakanin ma'auratan biyu ya fito fili sakamakon wani bidiyo da Zango ya wallafa a TikTok kan yanayin zaman auren nasa. A bidiyon mai tsawon minti 3 ya bayyana saɓanin da ke tsakaninsa da Safiya, wanda ya sanadin barinta gidansa. Bidiyon na kare kai ne daga zargin da matar tasa ta yi masa na kasa kulawa da gidansa a wani saƙon murya da ta turawa wata mata mai suna Anty Fati wadda ke zaman Saudiya. Duk da yake Zango ya tabbatarwa da duniya cewa bai kai ga sakin Safiya ba a lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar zai sake ta ɗin idan har ba a sasanta ba. A lokacin da ya yi bidiyon ko kuma ya saki bidiyon, ɗimbin masu sharhi a social media sun nuna masa bai kyauta ba da har ya wallafa sirrin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan ya sa ya yi wuf ya goge bidiyon daga shafinsa. To amma a lokacin har wasu sun kwafa, bidiyon ya bazu a social media kamar wutar bazara, kuma ya jawo cece-kuce a tsakanin masu sharhin. Zango ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura kuma ya saki. Da farko ya auri Amina 'yar garin Kaduna a cikin shekara ta 2006, ta haifa masa ɗansa na farko mai suna Haidar, wanda a bana yaron ya cika shekaru 16 da haihuwa. Da ya sake ta sai ya auri Aisha wadda 'yar uwa ce ta jini daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna. Ta haifa masa 'ya'ya maza guda uku. Jarumin ya auri matarsa ta uku mai suna Maryam daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Sai ya auro jarumar Kannywood mai suna Maryam AB Yola daga unguwar Lube a Abuja a cikin shekara ta 2013. Kafin nan sun fito tare a cikin fim ɗin Nas. A cikin shekara ta 2015 Zango ya tsallaka ƙasar Cameroon, wato Jamhuriyar Kamaru, ya auro Ummul Kulsum. Ita ce ta fara haifa masa 'ya mace wadda ya raɗa wa suna Murjanatu. Da ya sake ta ne ya auro Safiya, wadda aka ɗaura musu aure a ranar Juma'a 26 ga watan Afrilu shekara ta 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. Sun haifi 'ya mai suna Furaira, sunan mahaifiyarsa, wadda ake wa laƙabi da Diana. A ranar 6 ga watan Nuwamba 2021 Diana ce ta bakwai a jerin 'ya'yan Adamu Zango, maza huɗu mata uku, kuma abin lura shine kowacce ko kuma kowanne da uwarsa daban.
A lokacin da aka yi auren Zango da Safiya, mutane sun ta taya murna, yayin da wasu ke ta wato tabbatar da ɗorewar auren saboda yadda ake kallon jarumin a matsayin mai aure saki. Mujallar Fim ba ta san takamaimai dalilin mutuwar aurarrakin Zango guda biyar ba, amma ya faɗi dalilin saɓaninsa da Safiya. A cewarsa, tana kasuwanci irin na intanet ne a sirrance ba tare da saninsa ba, kuma ya hana ta sai ta ƙi bari tare da ɗaurin aure ko kuma tare da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa a cikin Fabrairu ya ce tunda sun zaɓi kasuwanci da take yi fiye da zaman aurenta, wato dai ba ni da zaɓi, a kowane lokaci daga yanzu za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni, wannan shi ne. Saboda ina sananne ba zan kashe kaina ba saboda mabiyana ko masoya in birge su in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya. Sai dai kuma bincike da mujallar Fim ta yi ya gano cewar babban abin da ya farraƙa ma'auratan shine soyayyar da Adamu ya yi da jarumar shirinsa mai dogon zango da yake shiryawa mai suna Asin da Asin, wato Mira Sha'ibu, wadda aka fi sani da Junadiya ta cikin diramar Gidan Badamasi. Wata majiya da ta buƙaci a sake sunanta ta faɗa wa mujallar Fim cewar Mira ta zama silar mutuwar wannan aure ne saboda soyayyarta da Zango, yayin da ita ce ta jawo saɓani tsakaninsa da Safiya, wadda har ya kai matarsa ta bar gidan aurenta a Kaduna ta koma Kebbi. Mira ta so ta auri Adamu kuma shi ma haka, amma sai ya kasance mahaifiyarsa ba ta so, sannan shi ma ya yi wani binciken, saboda haka dai ya haƙura da aurenta. In ji majiyar, ta ce Safiya ta bayyana cewa ita bata damu da soyayyarsa da Mira ba, in dai aurenta zai yi, amma ba yadda suke yi ba. Majiyar ta ƙara da cewa a lokacin da Sufi ta koma birnin Kebbi, Mira ta riƙa faɗa wa mutane cewar saboda ita ne Sufi da Adamu suka samu saɓani. To amma fa ba sa tare yanzu, soyayyar su ta tarwatse, kuma Mira ta yi alwashi ko kuma ta lashe takobin cewar Adamu da Sufi ba za su taɓa wato sasantawa ba tunda har ya ci amanarta. A bidiyon da ya saki a farko wannan shekarar, Zango ya nuna ya san irin kallon da mutane suke yi masa na aure-aure, har ya sha alwashin in har aurensa da Safiya ya mutu ba zai ƙara yin aure ba har abada a cewarsa. Ya ce ina ga na gama aure, da izinin Allah na gama aure, kuma ina roƙon Allah ya kare ni daga dukkanin abubuwan da nake gujewa, ya sa nake ta yin wannan auren. To yanzu dai wato da auren ya mutu za mu zuba ido don ganin zai ƙara yin auren ko a'a, ko kuma irin rayuwar da zai yi ba tare da auren ba a matsayinsa na matashi mai jini a jika.